Wato Kano ta yi babban baƙo ranar 26 ga watan Janairun 1948. Misalin ƙarfe 1:30 ina zaune a cikin ɗakin karatu sai na hangi motar Sarkin Shanu ta yi gabas. Jim kaɗan kuma sai na ga sun dawo, motoci gaba motoci baya. Nan da nan sai na tashi na ɗauko keke na, sai ka ce wanda aka kira. Ga ni nan ina bin su a baya. Da dai na ji an ce Sardauna ne ya baƙunci Kano, na ji inda za a sauke shi, nan da nan sai na jefa keke na a giya. Ban tasa feda ba sai a ƙofar masaukin. Kafin su iso tuni duk gumin da na yi ya bushe. Na isa na yi gaisuwa, sa'an nan na juya sai gida. Kashegari misalin ƙarfe 9:30 sai Sardauna ya fito tare da mutanensa don su tafi kallon ma'aikatu. Malam, suka dai kwana 3 suna yawan ganin ma'aikatu daban-daban. To, da yamma ta yi ranar 30 ga watan Janairun 1948, misalin ƙarfe 1 sai aka ce da ni Ciroma na kiran dina ƙarfe 5. Ƙarfe 4 na yi sai na bar gida sai gidan Ciroma. Da isa ta ƙofar gida sai na fara jin ƙanshi na tashi. Sai na tsaya cak na karɓi ruwa tukuna na kurkure bakina, sa'an nan na kinsa ciki. Da shiga ta sai na hangi fili cike da tebura da kujeru, kan kowane tebur kuwa sai kwaf da kwaf an jera su reras. Da dai na tambaya aka ce ga mazauni na, sai na dubi tebur ɗin, na duba sauran tebura, sai na hango wani ƙaton kwaf a wani teburin. Sai na tashi tun kafin kowa ya ganni, na ɗauki nawa na kai can, na ɗauko ƙaton nan na sa a gabana. Can jim kaɗan sai ga Malam Ahmad Mettadin, sai ga Malam Usman Gwarzo, Malam Bello Ɗandago kuwa dama tun ƙarfe 2 ya yi sammako. Sai ga Ciroma shi da Sardauna sun fito, sa'an nan suka zauna zaman dina. Kafin a fara dina sai Ciroma ya tashi tsaye ya ce, jama'a na gaishe ku, na kuma gode muku domin halartar gidana da kuka yi, domin ku taya ni murna da farin ciki saboda ziyarar da Sardauna ya yi wa Kano tare da mutanensa. Kun sani Sardauna ya san Kano tuni, to amma saboda mun jima ba mu gan shi a nan Kano ba, don haka lalle mu ɗauke shi kamar yau ya taɓa zuwa. Ina fata kuwa ya ji daɗin wannan hira da za a haɗa. Aminci ya ƙaru tsakanin juna. Bayan Ciroma ya zauna sai fa aka fara fito da su cakulet, su alawa da dai sauransu waɗanda ban san sunayensu ba. Malam, na ci, na ci har na gaji. Ina cikin ci sai na ga an fito da ti da lemo gaba ɗaya. Sai fa na dubi kwaf ɗina. Kowa na duba sai na ga ƙarfinsa ya fi ga lemon. Allah ya sa dai aka zo kaina. Boyin zai ɗiga mini kaɗan sai muka haɗa ido. Take sai na ga kwaf ɗina har baki. Ina cikin wannan hali sai na hango waɗansu kaji soyayyu da lantarki jikinsu jawur, malam abin ba dama. Kafin a zo kan teburin da nake na manta har na riƙe wuƙa. Sa'an nan dai wato aka zo kaina. Na sa wuƙa na ji ban gane wannan ba sai na ajiye. Na tashi daga kan kujera na sauka ƙasa. Na jawo faranti gabana na sako da shi. Sa'an nan fa na ga abu ya yi. Ina nan zaune idan an zago kan wancan tebur sai ka ga an ɗiga wa kowa ya lashe. Malam, ni sai da na ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Ana haka har dai dare ya yi ba a ƙare cinye abubuwan da aka shirya na ɗin nan ba. Shikenan sai Malam Dalhatu, babban malamin Sardauna, ya tashi ya gode wa Ciroma saboda wannan hidima da ƙulla zumunci da ya yi a lokacin wannan taro. Shikenan sai aka tashi kowa ya kama hanyar gida. Da gari ya waye sai baƙo ya yi halinsa. Muna fata Allah ya sauke su lafiya. In ji Umar Library Kano.